Hukumar Kula da Lafiya ta Duniya (WHO) ta ayyana ɓarkewar da cutar Ebola ta sake yi a Jamhuriyar Congo da kuma Uganda a matsayin barazana ga lafiyar al'umma a sassan duniya. Sai dai hukumar ta ce a wannan karon girman barazanar Ebola bai kai na annobar corona da duniya ta sha fama da ita ba, don haka babu buƙatar rufe iyakokin ƙasashe. Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar da sanarwar ne a jiya Lahadi, bayan da alƙaluman jami'an lafiya suka bayyana cewar mutane fiye da 300 ake kyautata zaton sun kamu da cutar ta Ebola, yayin da wasu 88 suka rasa rayukansu. Cikin sanarwar ta fitar a shafinta na X, WHO ta ce gwajin likitoci ya nuna wani mutum guda da ya kamu da Ebola a Kinshasa, birnin da ke da kimanin nisan kilomita 1,000 daga inda annobar ta sake ɓulla, wato lardin Ituri da ke gabashin Jamhuriyar Congo, lamarin da ke nuna yadda cutar ke daɗa yaɗuwa. Jami'an lafiya dai sun ce sake bayyanar annobar ta Ebola ya biyo bayan ɓullar wani nau'in ƙwayar cutar da ba kasafai aka saba cin karo da shi ba, mai suna Bundibugyo, wanda tsakanin shekarar 2007 da shekarar 2008 aka fara gano shi a yankin Bundibugyo da ke Uganda. A wancan lokacin nau'in ƙwayar cutar ta Ebola ya halaka mutane 37, baya ga wasu 149 da ya harba, yayin da kuma ya sake bayyana cikin 2012 a yankin Tsiro da ke Congo, sai kuma a yanzu. Zuwa yanzu dai sake ɓarkewar annobar ta Ebola ya fi shafar Jamhuriyar Congo, la'akari da cewar mutane biyu kawai likitoci suka tabbatar da kamuwa da cutar a Uganda. Aƙalla mutane takwas ne suka mutu yayin da sama da 30 suka samu raunuka bayan da wani jirgin ƙasa mai ɗaukar kaya ya yi taho-mu-gama da wata mota bas ta fasinjoji a wata mahaɗar hanya a birnin Bangkok na ƙasar Thailand. Mummunan hatsarin ya faru ne dab da tashar jirgin ƙasa ta Makkasan Airport Rail Link, wata babbar mahaɗar hanya mai cunkoso a cikin birnin. Rahotanni sun ce motar bas ɗin ta maƙale ne a kan layin jirgin ƙasa sakamakon tsananin cunkoson ababen hawa da kuma wutar ba da hannu ga ababen hawan. Wannan cunkoson ya hana katangar kariya rufuwa yadda ta kamata, wanda hakan ya sa matuƙin jirgin ƙasan ya gaza tsayawa da wuri kafin ya daki motar da ƙarfi. Bayan karon jirgin ya tura motar bas ɗin gami da wasu motoci da babura da ke kusa na tsawon mitoci da dama, inda nan take motar bas ɗin ta kama da wuta. Wutar ta ta'azzara lamarin, inda ta maƙale wasu daga cikin fasinjoji a ciki kafin jami'an kashe gobara su samu nasarar shawo kanta. Hukumar agajin gaggawa ta tabbatar da cewa duka mutum takwas da suka mutu fasinjojin motar ne, yayin da tsakanin mutane 32 zuwa 35 suka ji raunuka. Aka garzaya da su zuwa asibitoci daban-daban na babban birnin ƙasar. Hukumar sufuri ta ƙasar Thailand ta ƙaddamar da bincike na gaggawa a kan lamarin. Haka zalika, Firaministan ƙasar Anutin Charnvirakul ya ba da umarnin gudanar da bincike na musamman don gano ainihin dalilin da ya haddasa wannan babbar hatsarin da kuma ɗaukar matakan kariya na gaba.
Rahotanni daga zirin Gaza na nuna cewa hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kaiwa sun yi sanadin mutuwar mutane da dama, yayin da rikicin yankin ke ƙara ƙamari duk da ƙoƙarin ganin an cimma tsagaita wuta. Ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu ta bayyana cewa wani sabon harin da Isra'ila ta kai ya kashe akalla mutane biyar tare da jikkata wasu da dama. Hare-haren na zuwa ne a daidai lokacin da ake fuskantar rashin tabbas kan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Bayanai sun nuna cewa Isra'ila ta ƙara tsananta kai hare-harenta a Gaza bayan zaman dakatar da rikici tsakanin Amurka da Iran a kwanakin baya. A gefe guda kuma, ƙungiyar Hamas na ci gaba da nuna ƙarfin gwiwa duk da cewa dakarun Isra'ila na iko da kusan rabin yankin Gaza. A ranar Asabar, rundunar sojin Isra'ila ta sanar da kashe wani babban kwamandan Hamas mai suna Izzeldin Al-Haddad. Ita ma ƙungiyar Hamas ta tabbatar da mutuwarsa, sai dai bata bayyana wani matakin ramuwar Gayya ba. Rikicin Gaza dai na ci gaba da haddasa asarar rayuka da taɓarɓarewar rayuwar fararen hula, yayin da ƙasashen duniya ke ƙara kira ga ɓangarorin biyu da su rungumi zaman lafiya. Ukraine ta ƙaddamar da wani babban farmaki kan Rasha ta hanyar harba jirage marasa matuƙa sama da 600 zuwa yankuna daban-daban na ƙasar cikin dare, lamarin da ake ganin na daga cikin manyan hare-haren da ta kai tun bayan fara yaƙi a shekarar 2022. Rahotanni sun bayyana cewa hare-haren sun haddasa asarar rayuka da jikkata mutane a wasu yankunan Rasha. Hukumomin ƙasar sun ce mutum uku sun mutu a birnin Moscow, yayin da wani mutum guda ya rasa ransa a yankin Belgorod. Magajin garin Moscow, Sergei Sobyanin, ya bayyana cewa mutum 12 sun jikkata yayin da suke aikin ginin kusa da wata matatar mai da gas da harin ya shafa. Sai dai ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta samu nasarar kakaɓo jirage marasa matuƙa guda 556 daga cikin waɗanda Ukraine ta harba. A gefe guda kuma, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya sha alwashin ci gaba da kai hare-hare a matsayin martani ga harin da Rasha ta kai a birnin Kiev kwanakin baya, wanda ya sanadin mutuwar mutane 24 tare da jikkata wasu fiye da 50. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta ICC ta musanta rahotannin da ke cewa ta sake fitar da wasu sabbin sammacin kama jami'an Isra'ila bisa zargin aikata laifuka kan Falasɗinawa. Rahotannin dai sun samo asali ne daga jaridar Isra'ila ta Haaretz, wadda ta wallafa cewa kotun ta shirya fitar da sammaci kan wasu manyan 'yan siyasa da manyan hafsoshin sojin Isra'ila guda biyar. Sai dai mai magana da yawun kotun ICC, Orina Mailet, ta bayyana cewa babu gaskiya a cikin rahoton, tana mai cewa kotu bata fitar da wani sabon sammaci kan jami'an Isra'ila dangane da rikicin Falasɗinu ba. Ta ƙara da cewa bayanan da ake yadawa a kafafen yada labarai ba su da tushe daga kotun. Tun a baya dai ICC ta taɓa fitar da sammacin kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu tare da wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasar bisa zargin aikata laifukan yaƙi da suka shafi rikicin Gaza.